An ce ka ce.
Ganin ruwan taron dangin gwamnoni daga ganyen APC na suka tattara suka taru Abuja a wannan ranar da suka ce suna mubaya, tare da tabbatar wa Tinubu cewa shi ne ɗan takara da ya tilo na jam'iyyar APC babu ja in ja. Ya sa Bola Ahmad Tinubu tumbatsar da ya gaya wa taron a wannan rana cewa kada ji damuwa ma za a ci gaba da ganin kwararar gwamnonin jam'iyyu daban-daban da 'ya'yan jam'iyya da za su dinga gangara cikin jam'iyyar APC ne ya ce yanzu ita ake yayi. Tinubu an ce gwamnan Akwa Ibom ya fara barazana ga dukkanin jami'an gwamnati cewa zai tsallaka cikin jam'iyyar APC, wanda kuma ba zai bi shi ba to ya aje mukamin shi. Sai da kuma an ji dan takarar shugaban kasa jam'iyyar Labour a zaben da ya gabata Peter Obi ya fito yana gaya wa duniya cewa shikenan Najeriya dai ta zama babbar cibiya da sunan ta yi tambari cikin cin hanci rashawan da aka ci an hangi cushen kuɗi cikin kasafin wannan shekara da ya kai naira miliyan dubu sau dubu sau dubu kusan bakwai cunkus.
A ƙarshen kashe dai jam'iyyar PDP ta aminta da zaman majalisar zartar wata karo na 99 27 ga watan Mayu nan. Sai dai can a gefe guda ɗaya daga cikin jagororin shirin dafa dafan haɗaka ne ya bule na tabbatar da cewa ba su yi matsaya akan jam'iyyar ADC za a yi ba.
Sa'o'i karan da aka tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasu Amir Ban da ke rungumar ragamar jam'iyyar SDP da ya ce za a yi haɗaka, na gaya wa duniya cewa za su fitattaki shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya koma gida a zaɓe mai zuwa. Shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP a zaɓen da ya gabata Bulaye yana gaya wa duniya cewa har yanzu ba shi ba su tattauna Atiku Abubakar ba, balantana a cewa akwai yiwuwar ya janye mishi idan an je gamza takara.
Biyo bayan raɗe-raɗi dai kara kai na cewa Peter Obi na Labour Party ya yi gani da shugaba Tinubu, Peter Obi ne da ya ɓare na tabbatar da cewa an fahimce shi a hauce. Amma shi tuni tsohon shugaban ƙasa Jonathan Madayabula yana tabbatar da cewa a jinjina wa jagororin majalisu da suka gabata ne da suke riƙe wuta wa tsaffin shugabannin ƙasa na idan aka kwatanta su da hali da majalisu suke a yanzu. Duk wani cewa su gwamnonin arewa ta tsakiya a hange su ne su ma sun bi sawun yankunan da ke tabbatar da cewa shugaba Tinubu ya dawo a karo na biyu.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na an ce kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne zamu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na an ce kace. Shirin Alhamis na 3999. Da alamu dai har yanzu tsuguna bata kare ba game da maganar dokan ta bacin da aka kakaba a jihar Rivers da aka hangi a wannan rana. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya aike da kasafin kuɗi na naira miliyan dubu sau dubu sau dubu ɗaya da kusan rabi na gwamnatin jihar Rivers da ya aike da Masar tare na jan da ya ce da Allah ta duba wannan kasafi, domin kotun koli ta riga ta ruguje kasafin kuɗin wannan shekarar da gwamnan jihar Rivers wato gwamna Simi Fubara ya riga ya kai gaban Masar ya fara aiki da shi, yanzu sabon kasafi za a yi. A saboda haka Tinubu ya ce tunda ya saka shugaban rikon kwarya a jihar to amince mai da wannan kasafi da ya kusan ninka na gwamnan kashi 3 a matsayin sabon kasafin kuɗin da za a amfani da shi a jihar. Da aka ji Bola Ahmad Tinubu na gaya wa sun cewa da Allah su gaggauta wajen ganin sun amince da wannan kasafi domin an kaɗa wa gwamnan riko a jihar Rivers dan ya ci gaba da aiki a jihar. Da wasu suka fara cewa wannan dai alama ce ta cewa hatta na abubuwan da ake na rikita-rikita da hannun shugaban ƙasa. Sannan kuma alamu na cewa ba nan kusa ba kenan za a mai da gwamna Simi Fubaran, tunda dai yanzu magana ake na kai kwandon kuɗin kasafi mai kauri ga gwamnan rikon yanzu. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka ce adadin kuɗin da gwamnatin tarayyar Najeriya ke hankaɗawa ƙetare a matsayin kuɗin biyan bashin Najeriya na ƙara ƙaruwa da aka ce ya ma ƙaru da aƙalla kashi 49 akan abin da aka bayar bara. Wani rahoton babban bankin Najeriya wato CBN dai ya ce yanzu maimakon kuɗin da aka bayar a matsayin kuɗin biyan bashin ruwa ƙetare da bai wuce naira miliyan 1,000 ɗoriya ba tsakanin watan Janairu zuwa Afrilun shekarar bara. A shekarar bana tsakanin waɗannan watanni wato Janairu da Afrilu an ba da kuɗin da suka haura naira miliyan 2,000, wato kuɗin yayi dab da ya ninka kenan. Da wannan kuma ke nuna cewa kuɗin ruwan Da ake biya na bashin da aka ci wa Najeriya ƙetare ya tashi daga kashi 64 da rabi zuwa kashi 77 kenan. Duk da wannan kuma shi shugaban masarjan tare Najeriya tabbatar da duniya ke cewa ai Tinubu ake yayi. Yana mai cewa dukkanin jam'iyyu dai sai ƙara karyo kwana suke suna shigewa cikin jam'iyyar APC. Da cewar Akpabio, idan za a ga 'yan Najeriya gaskiya, jam'iyyu fa da sauran 'yan ƙasar da duk za su iya taka tarko ga tafiyar Tinubu a zaɓen shekarar 27 sun riga sun sadu da sun miƙa wuya. Saboda haka Akpabio ya ce su ma masa suna nan suna ƙara tara magoya bayan da ya ce ko yau da sai da ɗan jam'iyyar Labour ya ce mai to da shi taron APC, ya ce aka tsaya tukuna kafin a yi bikin dawowakun. Da shugaban masarjan tare Najeriya ya ce yanzu dai Tinubu kawai a salin alin zai ƙara zama shugaban ƙasa. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da shi gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya bayyana na gaya wa duniya cewa yanzu fa shi babban abin da ke gaban shi shine ƙoƙarin kwakule gaba ɗaya jijiyar matsalar tsaro a jihar Sokoto, da ya ce wannan ne yasa ya miƙe wajen ba da dukkanin gudunmawa ga dukkanin jami'an tsaron da ke aikin ganin sun kawo ƙarshen matsalolin tsaro a jihar ta Sokoto baki ɗaya. Gwamna Ahmad Aliyu da ke jirgi wannan jawabi a wajen taron majalisar zattawa mai ɗauke da kwamishinoni da sauran jami'an tsaro da aka tattauna a wannan rana, ya tabbatar da cewa gwamnatin shi ta saka biliyoyin kuɗaɗe domin tabbatar da ta taimaka wa dukkanin jami'an tsaro na kowane ɓangare. Sannan kuma ya kafa sabuwar rundunar tsaron da za ta taimaka wajen nuna wa dukkanin jami'an tsaro yadda za a yi tare ɗaukan matakan tattake dukkanin matsalolin tsaro a jihar Sokoto baki ɗaya. Amma gwamna Ahmad Aliyu na tabbatar da duniya cewa ai motocin farautar 'yan bindigan da ya sayo jami'an tsaro guda 140 ne, waɗanda dukkaninsu aka rarraba tsakanin jami'an tsaro na sojoji da 'yan sanda da sauran masu aikin kawo ƙarshen damuwa. Sannan kuma aka sai wasu motoci ƙirar Hilux Hilux za su rinka barkawa daji su ma guda 40 da aka baiwa sabuwar rundunar tsaron da aka fa a jihar, tare da baburan shiga daji don fatattakan 'yan bindiga guda 700, ga kuma samar da na'urori na zamani na bibiyan 'yan ta'addar da ke ciniki a waya da sauran tsare-tsaren taimaka jami'an tsaro na farin kaya da abubuwa daban-daban na tsarin tsarkake tsaron da gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya ce babbar damuwar shi ita ce ta darkake matsalar tsaro a jihar Sokoto domin tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa. Damuwar kuma ita aka hangi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na tabbatar da duniya cewa 'yan Najeriya sun shiga lokacin da ya ɗauki matakin cire tallafin mai da kuma karya darajar yadda ake yi da naira. Da ya ce wannan kuma yanzu ya fara haifar da dama irin da 'yan Najeriya suka gane gaskiya. Tinubu da ke tilawa a gaban gaggan jam'iyyar APC da gwamnoni da 'yan masu da dukkan masu a wani taron jam'iyyar APC na wannan rana ta Alhamis, ya tabbatar da mahalarta taron cewa yanzu dai duk abin da ake gani a matsayin azabtar da 'yan Najeriya a baya, 'yan Najeriya sun fara gane gaskiyar da Tinubu ya ce tsare-tsaren tattago da tattalin arziki a Najeriya ya sa 'yan Najeriya sun fara murmushi saboda sun samu abin da suke nema. Yana mai cewa yanzu dai al'umma na ƙara tabbatar mai da ana tare. Tabbatar da tarayyar kuma ta saka hangi gwamnonin arewa ta tsakiya na jam'iyyar APC sun tattara taron tabbatar da Tinubu cewa idan dai magana zaɓen shekarar 2027 ne, to ya sha kurmin shi kawai, suna ƙara tabbatar mai da ana tare.
Da Najeriya da ya hango gwamnonin arewa ta tsakiya na APC su ma sun gamgame. Irin wacce ciyayya ta cewa Tinubu ya dawo a karo na biyu su ma sun yi ta. Ya ci gaba da tafiya kawai yana jagoranci. Tafiya na kyau a cewar su. Da Najeriya ya kyakyaje da dariya. Ya ce shekara fa 2 ba a yi ba kan madafin ikon nana. Amma dubi yadda gwamnonin ga suka koma. Yance mara baya na gwamnonin ga shine ra'ayi da raɗin talakawa masu dangwale. Don gwamnonin ka tattara su ba su wuce 35 maɗin kurunkum. Amma Najeriyawa kusan mutum miliyan 150 daɗa. Ana iya cewa sun isa kaɗa ƙuri'an nan. Su a ƙarshen ƙarshe za su yi wa shugaba Tinubu hisabi. Sai dai kuma an samu wani jagoran hukumar shirya zaɓen Najeriyawa da ya ƙware wurin murguɗe zaɓen a 2027 cewa Najeriyawan kun yi taku gatawa. Amma goma menene ɗan Najeriya ya ce ku wanke allonku wannan dodorudo da kasuwan Tinubu san beti karo na biyu kowa ya yi magana ce ta jan gaya da kuma zama ɗan mowa a fadar shugaban ƙasa in ba kai ba. Ana iya jefa ka a 'yan mowa ƙarshen ƙarshe a doɗe ka akan abubuwa da daman gaske da kake muradi daga fadar shugaban ƙasa. Amma kana cewa a yi ta san betin nana sai kaga duk abin da aka kitso za a ce a jefa da gwamnawa ne shi ma ana tare tafiyan ɗaya ce. Na Najeriya ya ce Najeriyawa dai ku za ku zuba ta a faifai ku ga shekara 4 da ta karkare kafin daga bisani ku yi zaɓa abin da zai fishe ku. Dabara dai ya rage ga mai shiga rija.
To sai dai game da maganar jami'ar jihar Kaduna da kuma jan layin da malaman jami'ar suka kwanakin baya, ɗaya daga cikin al'ummar jihar Kaduna, Malam Murtala Umar Kawo ne ya kawo bayanan gaya wa duniya cewa ya kamata dai malaman jami'ar Kasun su yi taka tsantsan, domin idan ana magana ta gaskiya. Gwamna Malam Uba Sani ya kawo sabbin sauye a jihar Kaduna, kuma ya ɗauki gabara na gyara dukkanin kurakuran da aka tafka a baya waɗanda gadas ya yi, amma yanzu yana ta gyara su. A saboda haka Malam Murtala Umar Kawo ya kawo shawarar cewa ya kamata malaman jami'ar da su yi taka tsantsan.
Mai girma gwamna ya gaji ɗimbin matsaloli a jami'a ASO, saboda akwai kuɗaɗe da dama, banda kuɗaɗe kuma akwai albashi da aka riƙe musu wanda suke bin bashi tun daga shekaru da suka wuce a baya har aka zo Malam Nasiru shekara 8, wanda yake an riƙe albashin nan kuma kuɗaɗen nan suna da yawa. A mai girma gwamna da ya lura da irin matsalolin da ake samu a wannan wuri, shine ya zauna ya tabbatar musu da cewa zai iya bakin ƙoƙarin shi domin ya tabbatar duk wani bashi da suke bi da wani bukatunsu za a biya musu a hankali, saboda yanda jihar Kaduna take babu kuɗi, so kaga abu ne wanda ba za a iya yin shi lokaci guda ba.
Yanzu kuna so ku ce maganar yajin aiki an wuce wajen kenan?
Muna son al'umma ma su gane cewa mai girma gwamna ya yi alkawari kuma ya cika, saboda ya ba da kuɗi zunzurutu naira miliyan 290, wanda yake wannan kuɗi fa ya ba da su ne saboda kwasa-kwasai ne guda 9 wanda ba mu da su a nan jami'a. Idan an yi su an samu takardan, tana iya yiwuwa ka je wani wuri ma ba za a ɗauke ka aiki ba, saboda takardar ba ta da inganci. Shi yasa ya yi mata rijista ya ba da wannan kuɗi zunzurutu miliyan 290, saboda sauran gwamnatocin da suka wuce a baya su in suka kalli kuɗin sai su kauce ma wannan abun, saboda suna ganin cewa wa'annan zunzurutun kuɗi su ba da su domin yaranmu ya zama takardun su zama masu inganci, sai su kauce. To wannan shine mai girma gwamna ya yi namijin duniya ya biya wannan kuɗi. Sannan kuma dandami ba a nan ya tsaya ba, saboda yana son halakar ta zama iri ɗaya, sai ya ce kuma duk wata zai dinga ba su naira miliyan 50-50 saboda a rage wancan bashi da suke bi na albashinsu.
Akwai tabbacin ba tare ta sa masa akai akan wannan mataki ba?
Idan ka lura abubuwa ne wanda ake da buƙata, wanda kuma shi mai girma gwamna ya kalla, sannan kuma ya iya abin da zai iya yi. So kaga wannan ba wai tirsasa musu akai ba. Wannan muna son al'ummar jihar Kaduna su gane irin dangantakar da mai girma gwamna yake so ya kulla. Shi duka duka fa a cikin wannan duk badakalan da ake yi da maganan nan da ake yi, watannin da ya zama shi ake bi bashi ba su wuce wata 6 ba zuwa wata 3 wanda ya rage. Amma duk wannan da ake maka magana na shekara 8 zuwa shekara 14 da suka wuce, so ba nashi ba ne, gwamnatocin da ya gaje su su ne suka haifar da wannan matsalan wanda ba su warware matsalan ba.
Yanzu kana so ka ce malamai a jami'ar Kasu su sha kurmin su, duk wasu matsalolin sun zo ƙarshe kenan.
Yanda mai girma gwamna yake ƙoƙari a haɗa halakan nan domin abin nan ya tafi. Yanzu idan ka duba fa, saboda a tabbatar shi yasa aka rage kuɗin makarantun nan. Da 'ya'yanmu sun koma wata jiha suke zuwa, amma da aka rage kuɗin nan sun dawo. Sannan kuma babban muhimmin da al'umma muke so su gane, shi yasa ya ce yaran nan ma su yi jarabawan nan ko da ba su biya kuɗin makaranta ba, domin idan abin ya ƙure kaga yaro zai ƙara wasu shekaru kenan bai gama karatun ba. So mai girma gwamna sai ya kalli irin wannan, yana ɗaya daga cikin wanda yake dakusar da 'ya'yan talakawa a karatu a jami'a. Muna jawo hankali da su ASO da KASO ɗin nan su zauna su duba abin da mai girma gwamna ya yi domin a tafi bai ɗaya. Yaranmu su ake so su samu ilimin nan kuma domin su samu abin yi.
Malam Murtala Umar Kawo kenan lokacin da ke kawo hujjojin kawo ci gaban da gwamnan jihar Kaduna, Gwamna Uba Sani ya kawo a ɓangaren ilimi da sauran bangarori, musamman da irin yadda ya dinga cika alƙawura tare da warware tukkar da ake tsaffin gwamnatocin baya wajen tabbatar da ya inganta ilimi.
Da sadai daga can fafutukan nemo maganin magance marga-margan murkusa zai rikita ta rikita da sarki PDP, alkalima da yake nunar da cewa bayan kai kawo ƙarshen kashe dai an samu matsaya na gudanar taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP karo na 99. Kuma tuni jigajigan jam'iyyar PDP ma da suka zaɓi rana 27 ga watan Mayu a matsayin rana da za a zo a daddale ta domin wannan taro. Ana sa ran dai taron ya tattauna matsalolin jam'iyyar PDP da maganin matsalolin da daman gaske, ya kuma fitar da lokaci na guda da gangamin jam'iyyar PDP domin zaɓin shugabannin ta ƙasa. PDP da ita ce tana gayyatan dukkanin waɗanda suke cikin kwamitin zartarwarta Cewa ta riga ta yi matsaya na rana da za a gudanar da wannan taro a daka wannan goron gayyata ce ga kowa. Wannan matsaya dai a cewan PDP ya biyo bayan taron kwamitin tuntuɓa karo na 600 da jam'iyyar PDP ta gudanar ƙarƙashin jagorancin shugabanta na riko, Ambasada Iliya Damako. Yanzu dai tsaye da ranar taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP ya janye kai kawo da ake na hari gidan wace rana ce za a iya gudanar taron kwamitin zartarwa da ƙarshen ƙarshe yanzu an yi matsaya. Caku a gefe guda shi jigo a tafiyar haɗaka Salihu Lukman da ya ɓulle na tabbatar da cewa dolen dole su kare ta raɗe-raɗi da ake ya maɗiɗi cewa sun riga sun yi shawarar yanke cewa a jam'iyyar ADC za a yi haɗakar da za ta tunkuɗe shugaba Tinubu kan madafiku. Da cewan Salihu Lukman dai har yanzu ba a yi matsaya akan wace jam'iyya ce za a ɗauka domin yin takara na haɗaka a 2027 ba. Ana dai ci gaba da tattaunawa da fito da matsaya. Amma dai babu wani lokaci da aka yi matsayar ga jam'iyyar da za a bi, har ma wai an zaɓe ni a matsayin babban sakatare na haɗakar. Magana ce dai ta cewa ana nan ana dafa dafan da ƙarshen ƙarshe dai zai fito da matsaya na tafiyar haɗakan cewa ina za a bi. A gefe guda madai shi Peter Obi na Labour Party ne dai aka hange shi yana ƙaryata raɗe-raɗin cewa wai yayi gani da shugaba Tinubu. Har ma a ganin ya tattauna a tattauna domin biyan bashin da ake bin wani banki naira miliyan 225,000. A cewan Peter Obi dai wannan raɗe-raɗi da aka yi ta yama ɗiɗi shi bayanai ne da aka fitar da su domin ci mun zarafi da ci man fuska. Domin dai yanzu ya zamo sana'a wa waɗanda ba su da ita cewa su ɗauko ƙarya su laƙaba wa Peter Obi ka kurum. Amma babu wani lokaci a fadan Fafaroman da muka yi gani da shugaba Tinubu.
Sai dai kuma ganin irin ruwan riddar jam'iyyu da ake daga wannan jam'iyya zuwa wata da yadda ake tattaran tabbatar da ana tare da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Musamman dai gwamnoni da masu ya jawo hankalin ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC a baya. Kuma mai sharhi da fashin baki a gama ya labaru Malam Muhammad Yusuf Mai Zinarin da ya zaburo yana mai cewa ya kamata da yi wa 'yan Najeriya karatun dalla-dalla akan wannan yunkurin danne su. Yana mai cewa zaɓe da ƙuri'u dai suna hannun talaka, saboda talaka su jajirce su manta da maganan taron tabbatar da Tinubu ana tare domin zai sha mamaki a ranar zaɓe.
Masu shiga APC nan, ka lura, waɗanda suke so a zaɓe su ne, ba masu zaɓe ba fa. Waɗanda suke so a zaɓe su ne suke shiga, ba masu zaɓe ba. Zunzurutun masu zaɓe suna nan jiki magayi, suna jira lokaci yayi ne kawai. Ai wannan duka iyala wannan rurumas, wannan bumburutu ne kawai, wannan shiga shiga, gwamna ya shiga, dan majalisa ya shiga, sanata ya shiga, duk su gama. Sanata da shi da mutum ba duk su ma haushin su ake ji. Duk masu shigan nan wallahi haushin su talakawa suke ji. Da sun ji an ce sanatawa ne ya shiga, dan majalisawa ne ya shiga, sai su ji haushin su ma suke ji. Ba wai murna suke za su bi su ba, a'a, jin su suke kamar za su fashe saboda azabar da suke ciki kawai.
Kana ganin wannan haɗakan da za ku yi, kuna ganin cewa za ku iya kada jam'iyyar APC a wannan?
To ai ba mu za mu kada ita ba, Allah ne zai kada ita, da kuma talakawan da ukuba ta dame su yanzu, bala'i ya dame su kamar na lahira, na gobe ya fi na yau, na jibi ya fi na gobe, kullum azaba fa da ake ciki kenan malam. Kar ka manta fa, tun daga ranar da shugaban ƙasa Tinubu ya hau mulki, a ranar fa, ba sai gobe ba, a ranar ya sanadin saukar da bala'in da ya damu al'umma har yanzu gashi nan sai gaba gaba ake kullum a ranar fa, tun daga ranar kuma kullum abinci gaba ake. In ka dawo kar ma magana wani yadda yake ƙoƙarin ragargaza ƙasa gaba ɗaya, amma waɗannan mutanen sai ka ji sun ce wai sun fita sun koma, sun fita sun koma, kuma sai ka ji mutum saboda renin hankalin mutane wai a'a, ni yanzu zan je ne in taimaka wajen yadda ake ci gaba da ƙasar nan, yadda ƙasa take ci gaba, za mu je mu taimaka a ci gaba da ciyar da ƙasa gaba. Ta wannan bala'in da ake ciki shine ci gaba? Kai ta nan ma talaka in ya ji wannan baji yake kama kana marinsa ba.
Ba ganin cewa su a majalisun nan suna fuskantar, zan ce, matsin lamba ne, in ba hakan suka yi ba kila ba su iya sha da kuɗi.
Dalilan dama, dalilan fita ɗin da shigar da suke ma ita jam'iyya mai mulki suna da yawa. Daga ciki akwai tsoro na mutum ya binne wani abu wanda yana tsoron in ya fito ba zai ji daɗinsa ba, za a firgitar da shi, a tsoratar da shi, a ce tawo a rufa maka asiri. Daga ciki akwai kwaɗayi, masu kwaɗayin cewa bari su je su samu mukami, masu kwaɗayin bari su koma, masu kwaɗayin za a ba su kwangila da appointment. Duk su ne ai, ba wata tsaya ba ce, ba wai dan talaka ba ne wannan shigi da ficen ai. In dai ka ji fita fita an shiga gwamnati, to ai dama ba wai dan al'umma ba ne, dan kansa ne kawai ya shiga.
To ai ana ganin kamar Bola Ahmed Tinubu ya zage dantse ne don ganin cewa ya faranta ma al'umma arewa kuma tare da shugabanninsu. Ba ka ganin cewa in aka ba shi goyon bayan kila za a iya fin samu abin da ake so?
Amma haka ma so kaɗan bana haushi saboda.
Allah ya zaka faranta mutane fa kace faranta mutane da bala'i. Ka taɓa jin an bari mutum a ce kai wani bari dan mare ka ka ji daɗi? Ka taɓa jin an yi irin wannan? Wannan fa magana haka haka kamar haka fa kake faɗa. Talakan ƙasa ne yanzu ka ce wai an faranta masa rai. Lokacin da Tinubu ya hau nawa ake sayan man fetur? Yanzu nawa ake sayi?
Ana ganin cewa ai akwai tarurruka da aka yi na gwamnonin Arewa da kuma suka nuna cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi iya ƙoƙarin shi.
Ai malam, duka kyala wannan taro taron kwaro da amani, duk wannan taron da zaka je ana taro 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 wani da wani, magana dai da muka yi ta farko ce manya sun shiga, manya sun goyi baya, manya sun ce to ƙanana fa na ƙasa. Yanzu wannan taron da suka yi, ka ji irin ka je teburin mai shayi, ka je dandali, ka je tashar moto da kasuwa, ka je yadda talakawa suke ta alawa dare da wannan tarurrukan da suke yi. Ka ji wata magana fa da kwanan nan ma da shi mai girma gwamnan jihar Kaduna ya faɗa. Ka dubi wannan maganar, wai Tinubu ya yi maganin tsaro, ya yi nasarar samun magance matsalolin tsaro a ƙasa. Kai ka ji wannan magana. Sojoji fa su ne fa masu kare fitina sai zaman gobara daga teku, su kansu ake ragargaza yanzu, su masu maganin abin. Ba muna cewa abin ya fi ƙarfin su ba ne, a'a sun fi ƙarfin abin, amma wani irin formality ne na ƙasar da ta halin da ta shiga. Sojan Najeriya ba rago ba ne, sojan Najeriya jarumi ne, ma'aikaci ne, ƙwararre ne, amma formalities ɗin da aka mayar da rayuwar mutane abin wasa shine fa kawai yake aiki. Kiran da nake ma jama'a daga ƙarshe shine su ci gaba da ainihin addu'a, su kwantar da hankalinsu. Katin zaɓe yana zuwa kwanan nan, za a yi gyare-gyaren zaɓe, wanda ba shi da shi yayi, wanda yake nasa ya lalace ya zo ya gyara, wanda ba shi da shi shekarunsa sun isa ya zo ya katin zaɓe, ya yi ƙoƙari. Kada su ce sun gaji da zaɓe, sun gaji da zaɓe. A'a, ba gajiya da zaɓe za ka yi ba. In kana cikin wannan cancanzawa, wata rana Allah zai kawo maka na ƙwarai din insha Allah, tunda dai an gwada an gani, an gwada an gani. To saboda ka kada su wannan abin ya fusata su, su yi haƙuri a ci gaba da zaɓen. Ana nan ana nan, Allah zai ji kukan mu, kuma a rafka wannan gwamnatin da ƙasa shine babban riban mu.
Tsohon jigon jam'iyyar APC ne ya riga kakkaɓa ina shi ina shi bar jam'iyyar, kuma mai fashin baki a kafafen yaɗa labaru a jihar Kaduna, Malam Muhammadu Yusuf Mai Zinar kenan lokacin da ya zaburo yana mai zazzage buhunan hujjoji na cewa da irin ruwan riddar siyasa da ake zuwa jam'iyyar APC domin mara wa Tinubu baya sharholiya ce da shagago da ba za ta iya komai a ranar zaɓe ba. Yana mai tabbatar da duniya cewa talakawa sun riga sun fusata da gwamnatin, kuma duk wani taron manya ba zai sauya wa talakan wannan ƙasa manufa game da gwamnatin ba. Shi kuwa matashin ɗan siyasa kuma mai fafutukar kare haƙƙin manoma a yankin karamar hukumar Kuban jihar Kaduna, Alhaji Yusuf Umar Haskiya tasowa yana mai gawa duniya cewa lokaci ya yi daidai zai ƙara gargaɗi manoman yankin Kubo da kewaye cewa su guji kama guri zauna, musamman dai a gonakin da ke yankin kamfanin nan na Sidco, har sai an kammala takaddamar da ke faruwa tsakanin shi wannan kamfani da kuma gwamnatin jihar Kaduna tukuna.
Abin da ya kawo ni gidan rediyo Nagarta shi ne, gidan rediyo ne mai albarka, gidan rediyo ne da ku 'yan jaridu da sauran daraktoci da kuke ba mu gudunmawa, Allah saka muku da alkhairi. Mu kuma da mu daure zuwa, Allah kai muna albarka, kai muna sutura. Har kullum nan jarida ina gaya maka, ni ina magana ne akan al'umma. Duk abin da za mu ga al'umma gwamnati ta taimake su, al'umma sun ci gaba, to muna nan akan bakanmu a wannan al'umma. Shi kuma dan adam ka san ranka dan jarida baya girma babu hasada. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kai shi an jagoranci da hasada, balantane ni dan adam bawa wanda na tsiro in zuwa bayan kasa. Akwai wasu mutane da suke bi suke wasu maganganu suke ce muna faɗa da baturen daji, muna faɗa da wannan ba da bibi ba. Ni ba ni da bana faɗa da baturen daji. Baturen daji Hamisu mai gidana ne, abokina ne, yayana ne, kuma ni muna zaune lafiya. Wanda suke faɗa su ne suke yi, su ne suka ba aikansu rashin aiki. Ni muna tare. Kuma lokacin da za mu je mu harka musamman mun harka mun fita. Kawai wani abu ne wanda su suke ma kansu alansu sun saba su ganni sa kai na yi nan bargatal, na yi nan bargatal, to ba haka ne ba yanzu. Tsari na ne ya canza daban da inda suka san shi da. Kuma kamar maganar da yake maka akan Cisco, don Allah don annabi al'umma, gwamnati gaskiya ne ba ƙarya ba ne. Mun daɗe muna fafutuka akan Cisco, amma abin da nake so saya, gwamnati turo takarda ta ba kowane mutum. Idan ta turo takarda ta bayar ta ba BBO, ka sai shine chief security na kuma local government. Sai kanan sai ta kai ma DSS, sai ta kai kotu, sai ta kai ma soja, sai ta kai ma civil defense, sai ta kai ma hakimi. To kaga ta gama kai ma iyayen ƙasa. Duk wani kwama tala da za a yi nasu abu duk process ɗin da za a zauna lafiya. Kar mu bi wani layi na son zuciya.
Akwai wani abu ne da ya fara faruwa da ya sa kake jawo hankalin mutane a game da wannan kamfani na Sitco misali?
Akwai abubuwan da ya faru.
An ce muna su koma a auna gonakinsu duk wanda suke har cikin gonan kamfani an gwada. Wannan ba dalili ba ne. Dalilin su su bi doka da oda. Idan mu bi doka da oda za mu zauna lafiya. Fata na don Allah ne mu yan kuma muke da biyayya. Don Allah mu ci gaba da biyayya, mu tsaya mu jira takardar ta sauka. Idan takarda ta ka sauka, duk abin da za mu yi za mu iya yi. Don Allah, don girman Allah mu yi. Ina magana ne da yawun gwamnatin jihar Kaduna. Na sha gaya ma al'umma haka. Har yanzu ni bani da wani babba ko wani shugaba da muka bata da shi. Ina biyayya gurin shugabanni na. Kuma na sani ina da masu gida a kaman kwamishinan muhalli Abubakar Buba, kwamishinan gona Murtala Dabo, kaman Eji, kaman Shehu Inusa, dan majalisar mu na mai wakiltar Kubau. A wayannan masu gidana ne. Kaman gwamna ko zan iya cewa uba ne. Kar ka manta na taba tafiya a ƙasa saboda munna ya ci zaɓe daga Kubau zuwa Kaduna. Kuma albasa ta biya kuɗin sabulu. Don haka ina nan ina ma mai girma gwamna kyakkyawan zaton zai taimaki al'ummar, kuma ya ɗauko ɗan maran warware duk kullum da yake ƙasa. Don haka don girman Allah, don annabi, mutane ku ci gaba da biyayya da kuma sanin dauriyan da muka yi muna faɗan nan da kamfanoni tun da mu ɗauko faɗan nan har yanzu ba mu huta ba. Muna roƙon arziki gurin gwamnatin jihar Kaduna don ta sallami kowa. Ɗan jarida a matsayin kan an sallama kowa zai to, amma abu duk wasu abu tsari ma da za a ji ba za a sha wuya.
Alhaji, ba ka ganin cewa saboda kagara da zuƙuwa ne da manoman nan suke da ishi, misali gashi damana ta sauka?
Ɗan jarida, lokacin da muke faɗi tashin nan, kar su manta ba dukiyansu ya babu mun sai mu ne nan na sadaukar da rayuwa na da dukiya na da hana kwanciya. Muna so sai sun samu wuraren nan, ba kuma sun aike mu ba ne. Don haka su yi haƙuri, mu yi haƙuri balantane su da za a nemo izini a ba su noma. Ba na manta mai girman hakimin a Anton kan giwon Zazzau ya taɓa bani shawara: Alhaji Isu, duk abin da za ka yi kar ka karɓi kuɗin talaka. An ka karɓi kuɗin talaka za ka faɗa wani rintsi, kuma rintsin da ba za ka fita ba. Ya yi amfani da wannan daman na yi haƙuri har ya zuwa yanzu. Ni na san iya kuɗaɗen da na kashe akan fafutukan wannan gurare. To in zo rana ɗaya ce kun zubar da wannan daman da muke da shi. Har mu kyauta ba mu je takardar ta sauka. An takardar ta sauka, kowa gwamnati ta turo sai mu yarda da shi. Ta turo ne mu yi haƙuri da abin da
Matashin ɗan siyasa kuma mai fafutukar kare haƙƙin manoma a yankin ƙaramar hukumar Kuban jihar Kaduna, Alhaji Yusuf Umar Haske kenan lokacin da yake haskawa manoman yankin Kubau cewa su guji kama guri zauna game da gonakin da ke hannun kamfanin Sirko a yankin. Da ya ce akwai takaddama yanzu tsakanin gwamnati da kamfanin da sai an warware tukuna kafin ma a san ina aka kwana.
To sai dai a gefe guda can fada shugaban kasa ce dai tabbatar cewa shugaba Tinubu ya girke wa majalisar tarayyar ƙasar nan kasafin kuɗin jihar Rivers na zunzurutun kuɗi naira miliyan dubu sau dubu sau dubu ɗaya da miliyan 480,000. Waɗannan zunzurutun sanarin sinkin kuɗaɗe dai sun kushi naira miliyan 324,000 waɗanda za a yi ayyuka ne na more romar demokaradiyya. Sai naira miliyan 166,000 a fannin lafiya da naira miliyan 75,000 da miliyan 600 a fannin ilimi. Sai naira miliyan 31,000 da miliyan 400 a fannin aikin gona. A cewar fada shugaban kasa dai ana sa ran wannan kasafi ya samar da aikin yi, kuma ana sa ran majalisar tare kasan ta aminta cikin gaggawa da wannan kasafi domin samun dama a ci gaba da gudanar da ayyuka da alasan barka wa al'umman na jihar Rivers. Daga ci gaba da kai samame da fafutukan damko Sunday Igboho wanda yake rajin kafa ƙasar Oduduwa Ibo ne da ya bula yana bugan ƙirji cewa fa har yanzu gwamnatin Najeriya tana ci gaba da yawo da sunana a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda take nema ruwa a jallo a tare ƙasar nan. Da coci dai abin takaici ne yadda aka wayi gari Naja'atu Muhammad tana ƙarin haske cewa wai ni Ebo ina ci gaba da kai ka a Najeriya ba tare da ɗaukan mataki a kai ba, duk da cewa ina cikin jerin waɗanda gwamnati take nema ruwa a jallo. Da cewan Sunday Igboho fa wannan ƙarya ce tsagwaranta, ya kuma kamace ta daina amfani da suna na wurin jefa ni cikin turmutsitsi na siyasa da ma dai farfagandan fafutukancin mutunci da zarafin gwamnatin shugaba Tinubu. A daji Hajiya Naja'atu Muhammad tana tabbatar da cewa dai gwamnatin shugaba Tinubu fa gwamnati ce ta Yarbawa domin fafutuka kawai yake wurin ganin ya cice da tattalin arzikin al'ummar Yarbawa ba wai Najeriya kwata ba. Daga matatar man Aliko Dangote kuwa rahoton da ke da cewa matatan na ci gaba da rage farashin litan mai da zaka dai litan man ya ƙara sauka da naira 15. Matatan ta bulla a larbanan tana tabbatar da cewa Yanzu dai farashin litan man ya dawo naira 875 maimakon naira 905 da yake a 'yan kwanakin nan.
Daga dagar dargar da kumar madabin iko tun kafin ya cika shekaru 2 akan madabin iko kuwa, shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu aka hanga a tsakiyar jigajigan jam'iyyar APC da suka da gwamnoni da 'yan masu da sauran masu mukamai. Yana mai tabbatar da duniya cewa armashi da tagomashin da yake gani na ƙara tabbatar da duniya ne cewa za a ci gaba da ganin ruwan sabbin 'ya'yan jam'iyyar. Da Tinubu ya ce a gaya wa 'yan Najeriya maganar da ake cewa za a koma jam'iyya guda fa ba wani abu ne da aka hada da gangan ba. A sauran jam'iyyun adawa ne babu mafita kawai da suke ciki ke ganin jirgi ne ke neman nutsewa a cikin ruwa. Shi yasa suke ta tsallakewa domin shiga jirgin fito jam'iyyar APC. Da Tinubu ya ce a gaya wa dukkanin duniya cewa yanzu dai jam'iyyar APC ake yayi. Yana mai cewa akwai sauran gwamnoni da gaggan 'yan siyasa da masu mukamai da 'yan masu a wannan ƙasa da za su ci gaba da ruwan riddar gumar jam'iyyar APC don tabbatar mata da ana tare. Da cewar Tinubu wannan kuma ba wani abu ne ba kawai illa gamsuwa da tsarin. Da ya ce yanzu dai 'yan Najeriya sun gane ina gwamnati na ta dosa. Dama dai kafin Tinubu ya jirgi wannan jawabi gaban jigajigan jam'iyyar APC a wajen wannan taro a wannan rana ta Alhamis, an ji gwamnonin jam'iyyar APC na tabbatar da Tinubu cewa sun riga sun yi mubaya'a. Shine dan takara ɗaya tilo a zaɓen shekarar 2027, ba za a bari ma wani ya tsaya taka takara a jam'iyyar ba. Har ma shugaban gwamnonin jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma na ɗaga hannun gaya wa duniya cewa yanzu dai za mu gaya wa duniya don tabbatar da Tinubu ne ɗan takarar shugaban ƙasa. Yana mai cewa na miƙa wannan ƙudiri a gaban dukkanin masu haɗaki, wanda nan take kuma gwamna Uba Sani ya mara mai baya. Nan kuma jigajigan jam'iyyar APC da dukkanin masu haɗaki da ke gurin suka ce su ma suna mubaya. Da aka yi ittifaƙin cewa yanzu Tinubu ne ɗan takarar shugaban ƙasa a shekarar 2027, duk ko da yake bai riga ma ya ci rabin zangon gotin da aka zaɓe shi ba, amma dai shine ɗan takarar shugaban ƙasa ko da an zo zaɓe. Wannan kuma bai hana aka ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufa'i na ƙara gaya wa duniya cewa ai kowa ya san sun riga sun shirya share gidan gwamnati domin ko da Tinubu Lagos ba. Malam Nasiru Rufa'i da ya jirgi wannan jawabi wajen wani taro a jihar Katsina da ya ce ina ƙara nanata maganar da na faɗa a taron jihar Katsina ne cewa lalle mun riga mun shirya. Haɗakar da muka ɗaɗɗako tana tare da talakawa kuma za mu tabbatar da Tinubu cewa talaka ke zaɓe. Yana mai cewa sai da kuma duk da haka akwai wasu jami'an gwamnatin Tinubu irin su ministan sadarwa waɗanda za mu iya riƙe su ko da mun kifar da gwamnatin Tinubu. Da Malam Nasiru Rufa'i ya ce akwai haske a zaɓen da ke tafe na shekarar 2027 domin talakawa na ƙara gane gaskiya kuma za mu tabbatar da mun tunkuɗe gwamnatin baki ɗaya. Sai dai kuma wannan bai hana aka ji ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP a zaɓen da ya gabata, Prince Adewole Adebayo, na baje bayanin bayyana wa duniya shi har yanzu haɗakar da ake ganin wai Atiku Abubakar zai taka takara cikin jam'iyyar SDP bai tattauna da shi ba. Adebayo ya ce abin da ya kamata a sani, Alhaji Atiku Abubakar bai same shi ba, ba su tattauna ba su yarjejeniya ban tana ce janye. Yana mai cewa ba zai janye akan maganar takara ba sai an tabbatar da duniya an yi zaɓen fidda gwanda. Ya ce ai jam'iyyar SDP ta talaka ce, saboda ka talaka ne zai fito da ɗan takara a wannan ƙasa. Shi ko ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour da shi ake wancan haɗaka, Peter Obi, fitowa yana mai gaya wa duniya cewa an dai ji kunya yadda Najeriya ke ƙara ɓata sunanta idan duniya, musamman ganin rahoton da aka fitar na cushen da aka yi a kasafin kuɗin wannan shekara na kuɗin da suka kai akalla naira miliyan dubu sau dubu sau dubu bakwai. Da Peter Obi ya ce a fito a gaya wa duniya gaskiya, Najeriya ta zama babbar cibiya amma ta camama da cuwa-cuwa ko cin hanci da rashawa. Peter Obi da ke jirge jawabi a kan rahoton da aka fitar na cewa an tura tiriliyan 7 a cikin kasafin kuɗin da aka ce masa ne za su zuzzuke kuɗaɗen a matsayin kuɗaɗen aikace-aikace a Najeriya. Ya ce wajibi ya gaya wa duniya dama ba tun yau ba yana cewa akwai kwanta-kwanta cikin kuɗin wannan ƙasa. Yana mai cewa ayyuka ne guda 11,122 an riga an gano kuma an hankaɗa musu kuɗaɗe kusan tiriliyan 7, ana so a tattare su a tura gaba. Da cewar Peter Obi, babban abin takaicin waɗannan kuɗaɗe sun dama sun shanye rankata kafatanin kuɗin da aka saka a kasafi da za a yi ɓangare a kasafin ɓangaren ilimi da haɗa da malamai da ma'aikata da jami'o'in Najeriya, da ɓangaren lafiya da ma'aikata da abin da za a samar na lafiya, da ɓangaren hukumar rage raɗin talauci da taimakawa talakawan Najeriya, da ɓangaren ma'aikatar bunƙasa ayyukan noma da sauran guraren. Da ya ce idan ka da kasafin wannan gurare gaba ɗayan su guri guda ba su kai wannan tarin tilin kuɗaɗe da aka ce masa sun sassaƙa suna so su lamushe ba. To sai dai mu da yake babu wani abu da za mu lamushe tsakaninmu da ku dai mu karanto saƙon da kuka aike ne, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce don Allah ku faɗa ciyamomi na APC su dage su kamanta kamar lokacin PDP, domin lokacin Mulkin jam'iyyar PDP har masallatai da islamiyoyi ta kan gina. Sako daga Hamza Poti. Sako mana gaba kuwa ya ce, wai shin shugabannin mu kuwa sun ma yarda da za a mutu a tashi? A tambaye su. Sako daga Diya Kasai. Muhammad Sagir Abdulsalam Ancau ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi, ina kuma taya nagarta murnar cika shekaru 20. Kabiru Kurintumawa garkuwan Jarma Makarfi ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi. Sako mana gaba kuwa ya ce haba APC, kura ta san gidan kare amma kare bai san gidanta ba, dama za ta dawo hannun talakawa, a nan ne ido zai raina fata. Sakon Sale mai shinkafa unguwar Rimi Giwa. Abdu Jali unguwar Karfe Zaria City kuwa ya ce hattara gare ku masu canza jam'iyya kuna komawa jam'iyyar APC mai mulki, ku dai yi tunani kada ku yi sakin na hannu kamun na guje, ko da yake dai kun mai da hakan kamar sana'a ce, to kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse madafin iko su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan madafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kowa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 736 ne ga dukkanin masu muzuran matse madafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki ba kiran yan ku dawo gida ba su gosar kan madafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji gosar kan madafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki rakakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa an yi tsum da tsummamuwar 'yan tsuma tsanyawa. Yanda mankaran tsiya hauro biya sai kai da komiya aiki na bireduwar gungun adawarar RPC. Da surwa da bolantin da baya kan dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Tarewatawan hauro biya suna jalla kujewa a surwa da bolantin da baya ca an sha kulatin ɓangaren gufi. Da su a mulakawon hauro biya dangirai nasu ruwa da bolantina baya gedibi ba tafsai. Daida aka yi warewa gemawa zaga tumbiya a zaɓi zangan dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na tauratan hauro biyawa a ƙurƙa'unsu. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.